Salamu alaikum. Ina kwastomominmu na sirrin tsirai da ke garin Abuja. To albishirinku, nesa ta zo kusa. Domin ku yanzu za ku iya samun kayanmu na sirrin tsirrai a garin Abuja wajen Maman Sadiq da ke unguwar Dakwa. Ko kuma ku kira ta a kan lambar waya 09067003277. Ina godiya customers masu daraja. Allah ya ƙara nauyin aljihu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Juyin kwaɗo kashi na 16. Ki tsaya a haka, za ki ji ɗumi sosai. Ungo wannan ki sha. Ya miƙa mata wani ɗan ƙaramin glass cup mai ɗauke da tea. Sana ta yi murmushi kawai, sannan ta sa hannu ta karɓa. Ta gyara jaket ɗin jikinta ta soma shan shayin. Dan Allah yau mu huta, mu bari zuwa gobe sai mu ci gaba da tafiya. Cewar Ivana da ke goge su makanta da towel. Ya zai hana, dama yadda ake sanyin na ai bai kamata a ce mun ci gaba da tafiya ba. Adam ya bata amsa. Kai baka jin sanyin ne? Ivana ta tambaya tana taɓa kafaɗar Uwais. Sai ya girgiza mata kai alamun a'a. Ke ba kina ji ba? Sosai. To matso. Sai ta kalle shi da mamaki. Ya kuma mata alama da ta matsa jikinsa. A hankali ta matsa kusa da shi. Tana kallon sanda fuka-fukansa da baya bayyana su sai zai tashi suka fito. Sannan a hankali suka kewaye ta. Ji ta kamar an saka ta a cikin wani ɗaki mai ɗumi sosai. Da haka ta lafiya a jikin fuka-fukin, bacci na neman yin gaba da ita. Uwais, idan na ɗauke ka a hoto fa kana fitowa. Uwais ya dubi Adam da ke duba hotunan da ya ɗauka a cikin kamararsa. Me ya hoto? Ya tambaya. Adam ya dariya. Hoto wata hanya ce da take ɗaukar moment domin su zama abin tunawa a future. Uwais ya girgiza kansa. Ban gane ba. Yanzu a zamanin ku, ai akwai masu zane, waɗanda kan zana siffar mutum. Uwais ya jinjina kai. To kamar haka hoto yake. Sai dai saɓanin zane da za a kwaikwayi siffar mutum, hoto kan fitar da zahirin mutum a lokacin da aka ɗauke shi. Na gane. To amma me yasa ba zan fito a hoton ba? Wannan dogon labari ne. Mu dai ana faɗa mana cewar aljanu ba sa fitowa a hoto idan an ɗauka. Ani ba cikakken aljani ba ne, kuma ba za a kira ka mutum ba. A'a, za a kira ni da Adam. Gaba ɗaya suka yi dariya har da Sana da ke gefe. Lokacin kuma Adam ya fara jiyo kukan mujiya tun daga nesa. Kuna jin abin da nake ji? Ya tambaya yana miƙewa tsaye ya shiga dube-dube. Dama kai ajin ka ba ɗaya yake da na sauran mutane ba. Yanzu kuma mutuwa ka jiyo mana kome? Cewar Ivana tana kallonsa. Kamar kukan mujiya nake ji. Mujiya da rana tsaka? Faɗin Arman yana miƙewa shi ma. Wai sai motsa kunnensa domin jin kukan mujiyar. Kuma shi ma ya jiyo. Da haka ya ɓoye fuka-fukansa yana tashi tsaye. Tabbas kukan mujiya ne, kuma ta can ɓarin kukan ke dosowa. Da alama ma tana dosowa nan ne. Kafin sa kai ga yanke wani hukunci, Arman ya hango wata ƙatuwar mujiya, a kanta kuma wani farin matashi ne, wanda kamanninsa ke gwada cewa shi Balarabe ne. Kalli can! Arman ya nuna musu wurin. Nan fa suka saki baki suna kallon ikon Allah har mujiyar ta iso inda suke. Ta sauka ƙasa, suna kallon sanda ido ya sauko daga kan mujiyar. Kallon kallo kawai suka tsaya yi, domin a cikinsu babu wanda ya san wani. Shi dai kawai Sana yake kallo, domin zai iya cewa wannan Ikra ce, saboda yau bata ɓoye fuskarta ba. Ikra? Ya furta yana kallon Sana. Da mamaki gaba ɗayansa suka kalli Sana, wadda ita ma mamaki yasa take duban Id. Ikra? Wannan gimbiya Sana ce, ba Ikra ba. Id ya dubi Ivana da ta yi wannan furucin. Waye kai? Uwais ya tambaya. Sa'id bin Faqid. Wani dattijo ne ya ce na zo na same ku, domin zame muku abokin tafiya. Mamlakatul Majdal. Hayaniyar 'yan majalisar sarki ce ta cika ɗakin shawarar masarautar, yayin da Malik Wasimuddin ke zaune a kan kujerarsa, yana kallon yadda musu ya kaure a tsakanin fadawan nasa. Kuma duk musun ba akan komai ba ne face rashin matarsa Gimbiya Sana da aka waye gari ciki. Don wajen mako guda da ya wuce aka neme ta aka rasa a masarautar. Kuma a tashi kansa bai san a wace duniya take ba, domin bata sanar da shi ba kafin ta tafi. Hakan ya jawo cece kuce a tsakanin mutanen gari da kuma fadawan sarki.
Wasu na faɗin ta koma wurin mahaifinta Malik Changas ne, wasu na faɗin wataƙila ta aikata wani abin kunya ne ya sa ta gudu. Hada masu cewa wataƙila ma kisan kai ta yi shi ya sa ta gudu. Kowa dai da kala abin da yake faɗa. Ya isa! Ya faɗa a tsawace yana miƙewa tsaye. Hakan ya sa ɗakin shawara ya yi tsit, kowa ya juyo ya kalli sarki. Ina ta je? Ina za ta je? Yaushe ta tafi? Yaushe za ta dawo? Duka waɗannan tambayoyin ba naku ba ne, domin ko kusa lamarinta bai shafe ku ba. Wannan matsala ce ta cikin gida, wadda take a tsakanin ni da matata. Don haka ba na buƙatar sake jin bakin wani akan wannan magana a cikinku. Haba babban sarki, ya za a yi ka ce wannan ba matsalar jama'arka ba ce? Idan har ba ka iya kula da matarka ta yadda har takan iya barin fada ba tare da saninka ba, su kuma sauran jama'a gari ta yaya za ka kula da su? Gaba ɗaya kowa da ke wurin ya kai dubansa kan ƙofar shigowa ɗakin tattaunawa, yayin da Yarima Ahen ke tsaye tare da masu take masa baya. Duk wannan gutsiri tsomar da ake, ba kowa ya fitar da batun rashin gimbiya a fada ba, face shi, kuma shi ne wanda yake ƙara rura wuta. Domin a koda yaushe neman hanyar kawar da ɗan uwan nasa Wasim yake, saboda shi ma ya hau karagar mulki. A baya san ba shi da wannan burin, amma bayan mahaifiyarsa Sultana Nusrat ta zauna da shi ta yi masa huɗuba da huɗubar shaiɗan, sai ra'ayinsa akan ɗan uwansa da kuma mulkin nasa suka sauya. Ya shiga ƙoƙarin ganin bayan Wasim, domin tunda a yanzu Wasim ba shi da magaji, shine kaɗai zai hau karagar mulkin Majdal. Da a ce wannan magana ta fito daga bakin ɗayanmu, da hakan bai zama abin mamaki ba. Amma jin wannan magana daga bakinka abu ne da ya zarce na ban mamaki, Yarima. Waziri ya tara numfashinsa, ya nufo cikin ɗakin, murmushinsa bai gushe akan fuskarsa ba. Ya kalli Wasim cikin iko, sannan ya furta, babu wanda ya kamata a ji wannan batun daga gare shi bayan ni. Domin faɗa gaskiya shine aikina, kuma a duk inda na ga an aikata kuskure, dole na yi magana, domin gudun abin da ka iya samun talakawan ƙasarmu. Ya yi magana cikin salon yaudara. Wasim ya yi murmushi. A gani na bai kamata a ce ka sa baki akan magana da ta shafi gimbiya ba, domin a kaf cikin masarautar nan ban ga wanda ya fi ka kyamata ba. A fili kake nuna mata ƙiyayya. Don haka da ta ɓata, murna ya kamata a ce kayi, ba wai nuna alhini akan abin ba. Kana ji ko? Sana matata ce, kuma bana buƙatar wani a cikin ku ya sake tada maganar barinta masarautar nan. Ina da tabbacin duk inda take a halin yanzu tana cikin ƙoshin lafiya, kuma za ta dawo cikin aminci da izinin Ubangijin Ka'aba. Ka aje kalamai na a cikin ƙwaƙwalwarka, za su amfane ka wata rana. Malik Wasimuddin na kaiwa na ya juya ya bar ɗakin tattaunawa. Masu tsaron lafiyarsa na take masa baya. Kowa ya watse a ɗakin, aka bar Ihan kawai. Zuciyarsa na masa zafi da cin mutuncin da Wasim ya masa a gaban fadawansa. Ni ne ajalin ka Wasim. Ko sama da ƙasa za su haɗe, sai na zama sarkin Majdal nan gaba kaɗan. Ya faɗi cikin sautin da ke tabbatar da gaskiyar kalamansa, sannan shi ma ya fita daga wurin. Bayan tsawon lokaci da suka ɗauka suna tafiya, a yau ne suka riski wani ƙaramin ƙauye da yake akan hanyarsu. Kasancewar ƙauyen na da girma sosai, ya sa suka yanke shawarar yada zango a cikinsa kafin zuwa washe gari. Sana ce ta fara kawo shawarar neman gidan shugaban ƙauyen, domin idan suka je can sai sun fi samun masauki hankali kwance. Da shawarar da ta bayar suka yi amfani, bisa jagorancin wani bawan Allah suka samu gana da sarkin ƙauyen. Sun sanar da sarkin cewa su matafiya ne, hanya ce ta biyo da su ta garinsa. Da haka suka yanke shawarar yada zango a garin nasa zuwa washe gari. Cikin karamci irin na wannan sarki ya musu lamunin zama a garinsa tare da ba su kyautar masauki. Gaba ɗayansu su shida aka kai su sashen saukar baƙi da ke cikin gidan sarki, yadda aka ware musu wani sashi guda da ya ƙunshi ɗakuna takwas. Don haka kowa a cikinsu ya samu ɗaki ɗaya wanda zai ishe shi. Daga wajen ɗakunan kuma akwai ɗan ƙaramin wurin zama wanda a zamanance za a iya kiransa da falo. Don haka bayan kowa a cikinsu ya samu ya yi wanka ya sauya tufafinsa, sai suka zauna a falon, suka fara cin abincin da aka tarbe su da shi. Yau dai babu neman abinci Uwais, cewar Adam yana murmushi. Shi ma Uwais ɗin murmushi yayi. Domin rage masa wahala ma, kamata ya ce gobe mun siya abinci a kasuwar garin nan kafin mu wuce. Faɗin Arman yana gyara gilasis ɗinsa. Kana da kuɗi ne? Ivana ta tambaya. Sai ya yi shiru, domin tuna cewar kuɗin da yake da su a halin yanzu ba zai iya amfani da su wurin kawar da matsalolinsa ba, domin ko ya bayar ma ba za a karɓa ba, saboda ba su da wata ƙima ko daraja a wannan zamanin.
Da wani irin kuɗi kuke amfani a nan? Ya cilla Uwais, Sana da Id tambayar. Dinar, Id ya amsa shi. Kenan dole sai kana da su sannan zaka iya siye ko cinikin wani abu? Arman ya sake tambaya. Kwarai kuwa, cewar Uwais. Wannan su ne dinar, cewar Id, yana aje musu jakar kuɗin da yake tare da ita. Ivana, Adam da Arman suka shiga ɗaukar kuɗin suna kallo. Ikon Allah, cewar Adam yana ɗaukar hoton kuɗin, yayin da Ivana ta ce, wai kai Adam komai sai ka ɗauka ne? Ya dube ta. Dan me ba zan ɗauki komai ba? Ai duk abin da ban san shi ba idan na gani sai na ɗauka. Allah ya shirye ka, ta faɗi tana dukan kafaɗarsa. Ivana, Uwais ya kira, ta dube shi. Zan iya samun shakulata? Ta jinjina masa kai, sannan ta ja jakarta ta buɗe. Ta ba shi chocolate. Ta ɗauka ma shi zai sha, amma sai ta ga ya miƙe tsaye yana shirin fita. Ina za ka je? Ta tambaya tana miƙe a tsaye. Zan je na ga ɗana ne. Ba Ivana kaɗai ba, hatta sauran batun ya ɗaure masu kai. Dama kana da aure ne? A wannan karan Arman ne ya tambaye shi. Ba ɗana ba ne, ɗan ɗan uwana ne, Malik Safras. Kusan a tare gaba ɗayansu suka wangale idanuwa. Malik Safras dai? Kenan har can mamlakatul Asfa kake zuwa? Adam ya tambaya yana miƙewa tsaye. Sai Uwais sai dariya. Duk ƙarshen sati ina zuwa na kai wa yaron ziyara. Kuma tun kafin a haife shi nake zuwa, har yau ban fasa ba. Gaba ɗaya sai aka rasa wanda zai sake cewa wani abin. Aka tsaya kallonsa kawai. Wato duk wannan abin da suke tsakaninsa da Malik Safras akan takobin mulki. Ita takobin da kanta tana shiga da fice a Asfa ba tare da sanin sarkin ba. Sannu Uwais, ɗan gyara na ɗauke ka a hoto, cewar Adam. Uwais ya dariya. Ba yanzu ba, dole sai na je na ga yaro na Amjad, domin na san yanzu haka yana nan yana jira na. Ivana za ki je ne? Ya ƙara shi yana duban Ivana da ke tsaye tana kallonsa kawai. Sai da ta juyo ta kalli sauran, sannan ta juya ta kalle shi ta jinjina masa kai. Hannunsa na dama ya miƙa mata, ta kalli hannun nasa, sannan a hankali ta miƙa nata hannun ta ɗora a kan nasa. Suka fita daga sashen zuwa waje. Lallai Uwais ya cika a tsabibi, cewar Adam yana zauna kusa da Arman. Arman ya yi murmushi kawai yana shafa sumarsa da a yanzu bata cika samun gyara ba. Yau ana ta kaiwa yake ta kaya. Wayarsa ya ɗauka ya buɗe ya fara latsawa. Sana da ke gefensa na kallon yadda yake sarrafa wayar. Yanzu a zamanin ku kowa yana da irin wannan abun? Sana ta tambaye shi. Sai ya murmushi yana dubanta. Ba lalle a ce kowa ba, amma a zamanin mu za ka iya yin abubuwa da dama cikin sauƙi idan har kana da ita. Abubuwa da dama kuma ba sa yiwuwa sai da ita. Kamar ni da ke nan, zan iya kiran wani da yake mamlakatar Jiyad, kuma za mu iya yin magana. Har ma zan iya ganin sa ta hanyar video call. Sannan akan iya amfani da ita wurin haske. Za ka iya yin kallo, chat, browsing, hoto, siye da siyarwa, duka. Ta jinjina kanta tana taɓe baki, duk da ba komai take ganewa a bayanin nasa ba. Su waye wannan? Ta nuna hoton da ke kan wallpaper. Ya kalli hoton da ke kai, wanda aka ɗauke shi da Imbi, Gulzar da Abi. Wannan mahaifina ne, Iqbal Alhadi. Wannan mahaifiyata, Zara. Wannan kuma ƙanwata, Gulzar. Ya faɗi sunan kowa a cikinsu yana nuna mata su cikin wayar. Daga nan hirarsa akan waya ta ci gaba da wanzuwa, yayin da ya shiga nuna mata yadda garinsu, gidan da suke rayuwa a ciki, da ma yadda duniya take a yanzu. Yayin da a gefe guda Adam da Id ke hirar kuɗi, tufafi da kuma al'adun zamanin da suke ciki. Wes, buɗe idonki. A hankali Ivana da ke riƙe a hannunsa ta buɗe idonta a tsorace, saboda tunda suka fita daga sashen da aka sauke su, ya ce ta riƙe hannayensa, sannan ta rufe idanuwanta. Kuma bayan ta yi kamar yadda ya ce, ba ta sake sanin komai ba, sai yanzu da ya umarce ta ta buɗe idonta. A hankali ta saki hannunsa, sannan ta saki baki da hanci tana kallon wani katafaren falo da suke tsaye. Kyau da tsaruwa wurin ya wuce tunanin mai hasashe. Ina ne nan? Babban masarautar Afsa. Wai sai amsa mata yana kama hannunta na dama. Muje. Kawai ya ce, sannan ya fara janta suka nufi wata ƙofa. Ita dai kallo ne kawai nata. Duk inda suka wuce sai ta tsaya ta kalla. Kin ga can? Ya faɗi yana nuna mata wani kyakkyawan sashi wanda aka gina da wasu duwatsu da bata san irinsa ba a duniya.
Can ne sashin Umma, lokacin muna fadan nan. Amma yanzu matar Safras ce a ciki. Ivana ta kalli sashen daga can saman benen da suke, sannan ta jiyo ta kalle shi. Tausayinsa ya kama ta, da ta tuna irin gidan da suke rayuwa a ciki yanzu. Abin da ya ba daɗi sam. Ta dafa kafaɗarsa tana masa alamun ya haƙuri. Ya girgiza mata kai alamun ba komai, sannan suka ci gaba da tafiya. Duk wurin da suka wuce sai ya faɗa mata amfanin wurin a fadar. Suna dab da shiga ɓangaren da Amjad yake, Uwais ya dakata, hakan ya sa ta dube shi da mamaki. Yanzu idan na ce miki wurin nan cike yake da dakarun da ke tsaron lafiyar yaron nan, zaki yadda? Ivana ta zaro idanunta tana kankame hannunsa, domin wallahi ta fara tsorata. Uwais ya dariya. Ba nan kaɗai ba, hatta a falon da muka sauka akwai wasu a ciki. Kawai dai ke ce ba za ki iya ganin su ba, kuma su ma ba za su iya ganin ki ba. Domin na ɓoye ki ta yadda ba za su iya ganin ki ba, kuma ni ma ba za su gani ba. Ko na yi magana ba za su ji ba. Ta ɗan juya idanunta cike da tsoro tana cikuikuye rigarsa a hannunta, dan gaba ɗaya cikinta ya fara juyawa don tsoro. Uwais ya sa hannu ya riƙe ta. Ba za su iya ganin ki ba, don haka ki kwantar da hankalinki. Ta jinjina masa kai tana haɗiye yawo, suka ci gaba da tafiya tana ta kalle-kalle, har suka shiga ɓangaren Amjad. Sai dai saɓanin sauran jama'ar fada da Uwais bai son ta gansu, shi Amjad ya bari ta gan shi, amma a siffar bil adama. Yayin da yaron ya nufo Uwais da gudu yana faɗin, "Kawu mai kirki." Uwais ya tsuguna ya rungume shi yana dariya, kafin ya miƙe yaron ɗauke a hannunsa. Ya kake yaro na? Lafiya ƙalau kawu. Uwais ya sumbace shi, sannan ya ɗauki cakulet ɗin da Ivana ta bashi ya ba yaron. Shukuran amu. Amjad ya gode masa tare da sumbatar kumatunsa. Ba ni zaka gode ba, ita zaka gode wa, saboda ita ta baka ba ni ba. Ya nuna masa Ivana da ke tsaye a gefe tana kallonsa da murmushi. Wace ita ammu? Amjad ya tambaya. Malaki, hiya Malaki. Wato angel, she's an angel. Ya ba shi amsa yana kallon Ivana, wadda ita ma shi take kallo. Amu, sauke ni ƙasa. A hankali ya sauke shi yana kallon Ivana, yayin da Amjad ya matsa kusa da Ivana. Da hannunsa ya mata alama ta sunkuyo, sai ta yi murmushi sannan ta sunkuya. Amjad ya sumbaci kuncinta. Shukuran Malaki, cewar Amjad. Ivana ta yi dariya tana shafa kan yara. Natila. Durƙushe take a gaban shugaban Boka Mimar a cikin ƙaton kogon da bokan kan gudanar da harkokin tsafinsa. Kanta a ƙasa yayin da take tsara masa yadda suka yi da Malik Safras. Don haka nake buƙatar kalamance min tunkarar matasan nan, ni da wasu daga cikin hatsabiban aljanunka. Boka Mimar da ya nutse yana sauraron ta ya jinjina kai, sannan ya furta, haƙiƙa babu wanda ya san gaibu, domin da a ce kun san abin da zai faru nan gaba, da ke da Malik Safras ba ku yi tunanin za ku iya dakatar da wannan matasan ba. Ba ni ko ke ba, ko shugabana bai isa ya hana su zuwa inda suke son zuwa ba, domin Allah ya riga ya hukunta cewa sai sun kai ga ci. Ina mai baki shawara, ki naɗe hannayenki ki koma gefe ki bar wannan fadar, domin ba za ki iya ja da su ba. Idan ta kama ma za ki iya taimaka musu, amma ba za ki zama abokiyar gabansu ba. Cike da ruɗu Natila ta saki baki tana kallon Boka Mimar, domin gaba ɗaya kalamansa sun ɗaure mata kai. Shugabana, idan har ban ƙwato wannan takobin daga gare su ba, Malik Safras zai kashe ni. To gwanda a ce Malik Safras ne ya kashe ki, da ki yunƙurin ja da ƙaddara. Faɗin Boka Mimar a tsawace yana miƙewa tsaye. Kanta ta sake sunkuyarwa. Kaman afuwa shugabana, na tuba. Ɓace min da gani, ya faɗa ransa na ɓaci. Ka yi haƙuri shugabana. Ta miƙe tsaye tana kallonsa. In har kana son na kasance tare da su don taimaka musu, zan taimake su shugabana. Kamun afuwa. Ta fara ja da baya kafin ta ɓace a iska. Turƙa shi. Tawaga fa tana ta ƙara faɗi tana ta ƙara girma, don ga Natila nan za ta faɗo cikinsu. Sai dai anya za su karɓe ta kuwa, duba da irin ta'asar da ta musu. Don mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.